نبينا بنور وادينا.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannun mu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, kamar yadda ake sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. A karamukallah, a madadin masu sauraro muna fara wannan shiri da maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah a wannan zama malam zai fara ne da yi mana bayani a game da lokacin da aka fara ita kanta wannan ibada ta azumi. Akaramukallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan jerin gwano na fa'idodi dangane ga azumin watan Ramadana. Za mu yi magana a kan shi kan kansa azumin watan Ramadana, ta yaya ya zama wajibi ko aka wajabta mana shi. Malamai sun yi bayani cewa azumin watan Ramadana ya tabbata wajibi ne akan kowa, musamman musulmi baligi mai hankali mai iko mazauni wanda ba shi da wata larura da ta hana shi yin azumi. Da dalilin Alƙur'ani da hadisai da ijma'i. Dalilin Alƙur'ani, aya ta 183 da ta 185 su ne suka wajabta azumi a cikin Suratul Baƙara.
Na'am.
Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladhina amanu, kaga wannan kira ne na musamman. Allah ya ga masu imani. Allah ya yi irin wannan kira wajen sau 88 a cikin Alƙur'ani. Ya ce, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku yin azumi. Domin kalmar kutiba ana amfani da ita wajen nuna abin da za ka yi ɗin wajibi ne. Kamar yadda Allah ta'ala ce, inna salata kanat alal mu'minina kitaban. Kitaban yana nufin wajibi. Kamar shi cewa kutiba alaikumul qisasu, kaga shi ma wajibi ne. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi, shi ma wajibi ne. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut, kaga shi ma a nan wato idza hadara in taraka khairan wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil ma'ruf, kaga shi ma wajibi ne a wannan lokacin.
Na'am.
Haka nan kutiba alaikumul qisasu fil qatl al hurr bil hurr wal abd bil abd, kaga shi ma wajibi ne. Kataballahu la aghlibanna. To duk irin waɗannan wato yana nufin wajibi. Allah ta'ala ya ce ga waɗanda suka yi imani. Shi imani wato akwai ma'anarsa a tsagwaron harshen Larabci.
Na'am.
Akwai shi a fassarar malamai. Akwai tushensa, akwai rassansa, akwai kuma abin da ya shafi ta'arifinsa dangane ga abin da ya ƙunsa.
Na'am.
Na farko, ma'anar imani a harshen Larabci malamai sun ce abubuwa ne guda uku. Shine at-tasdiqu wal iqraru wal i'tirafu.
Na'am.
Wato abin da ka gamsu, ka yarda, ka gasgata. Shi ake kira ka yi imani da shi. Duk wani abu a duniya da ka yarda da shi, ka gamsu da shi, ka gasgata shi. Kusan za ga kalmomin kamar ɗaya ne. Amma gamsuwa ya haɗa da har cikin zuciyarka.
Na'am.
Ka gamsu kenan, ka ga ranka ya yadda, gabanka sun bi, bakinka ya faɗa.
Ba wani haufi.
Ba haufi. Sannan ka yarda ka gaskata.
Na'am.
Kaga duk wani abu da ake nema a cikin kalmomin nan guda uku sun nuna tabbatuwa abu a ranka da zuciyarka. To wannan shine ma'anarsa a lugha ta Larabci.
Na'am.
Kuma yakan zo wata ranka ga akwai lamun a gabansa, wata ran yakan zo ba'un a gabansa, wata ran yakan zo babu ba'un ɗin babu lamun ɗin a gabansa. Kamar da Allah ta'ala ke cewa wa amanahum min khawf.
Na'am.
Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum, kaga ya ce ya amintar da su. Ashe kaga samun aminci daga tsoro yana daga cikin imani. Haka nan Allah ta'ala yake cewa Wa ma anta bi mu'minin lana, yana ba mu labarin ‘yan uwan Annabi Yusuf. Suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Ma'ana kai ba mai gasgata mu ba ne, ka gane ya zo da ma'anar gasgatawa ta yau hanyar wannan lamun shi ya tantance shi. Ko muhimmin lazina yu'zuna nabi wa yaquluna huwa uzun wal uzun khair yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina. Wajen imani da Allah sai aka ce billahi. Wajen ko mu'mini sai aka ce lil mu'minina, kaga can gamsuwa nan kuma gaskatawa. To malamai a fassararsu sun ce huwa al-iqrar wal i'tiraf al-mustalzimu lil qabul lil akhbari wat tasdiq lil ahkam. Imani shine abin da zai jawo ka ka gamsu, ka yarda, ka gasgata cewa duk wani labari da Allah ya bayar, ko an yi ko ana yi ko za a yi, ko ka gane ko baka gane ba, wannan labarin ka yadda gaskiya ne 100%. Haka duk wani hukunci da Allah ya yi, to ka yadda, ka gamsu, ka gasgata cewa wannan hukuncin na Allah adalci ne tsagwaransa, kuma adalci ne 100%, ko babu wani adalci sai shi. To wannan shine imani. Duk abin da za a yi maka bayani akan imani, ko dai a ce ka yarda ne, ko a ce ka gamsu ne, ko a ce ka gaskata. To kaga kenan wannan shine abin da malamai suka faɗa. Sannan imanin nan yana da tushe guda shida. Shine imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi. Sannan yana da rassa guda 77. Ƙololuwa daga cikin rassan nan shine mutum ya yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Mafi karanta daga ciki mutum ya ɗauke abin da ya ga zai cuci mutane akan hanya. Sannan kunya ma da ake cewa wani bashi da kunya ko wani yana da kunya, ita kanta kunya tana cikin imani. Shi yasa wani mutum mai kunya da yawa sai dan uwansa ya same shi yake masa faɗa, kai ka fiye jin kunya. Sai manzo Allah ce da'ahu fa innal haya'a minal imani. Sai ce ƙyale shi ya ta jin kunyarsa, domin kunya ma tana cikin imani. Kamar yadda ana gane mai kunya daga shigarsa da maganarsa da tafiyarsa da mu'amalarsa.
Haka ne.
Haka akan gane mara kunya ta hanyar maganansa da tafiyarsa da shigarsa da mu'amalarsa. To kaga ashe kenan wannan yana cikin imani. Sannan imani kudirewa ne a zuci. Wani abin kudire shi za ka yi a zuci kuma yana cikin imani. Wani abin faɗa za ka yi da baki kuma yana cikin imani. Wani abin aikatawa za ka yi da gabbai kuma yana cikin imani. Sannan mutum ya yadda ya gamsu cewa imani yana ƙaruwa, kamar maleji ne, kana ƙara iza wuta yana ƙara gaba, kana rage wuta yana baya. Daka yana hawa yana sauka, yana ƙaruwa yana raguwa, yana zaƙi kuma yana salamcewa. Zaƙa ta'amal imani man radiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Da haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce idan muka ji Allah ya ce ya ku masu imani, sai mu shiru, domin mun san za a ce mu yi wani abu ne wanda yin sa zai amfane mu, ko za a ce mu bar wani abu ne wanda barinsa shi ma din zai amfane mu. Da haka Allah ya ce an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku don ku samu tsoron Allah. Aya ta gaba ya ce watan Ramadana wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa shiriya ne ga mutane da kuma bayani daga shiriya da kuma tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Wanda ya halarci watan Ramadana daga cikinku to ya azumce shi. Sannan ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an gina addinin musulunci akan tushe guda biyar. Shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wannan a matsayin ɗaya kenan, domin wannan shine tauhidin kadaita Allah da bauta da tauhidin kadaita annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da biyayya. Sannan da tsayar da sallah da bayar da zakka da azumin Ramadana da kuma hajjin ɗakin Allah.
Wato ziyartar ɗakin Allah. Haka na hadisin Dalhatu bin Ubaidillah yake cewa wani balaraban ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin kansa duguzunzun, ana jiyo gwarjin muryarsa, amma ba ma fahimta me yake cewa. Sai da ya zo dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, ya Rasulallah, ba ni labarin abin da Allah ya wajabta min daga sallah. Sai ya ce salloli ne guda biyar, wasu da daddare, wasu da rana. Sai ce akwai wata sallah ta wajibi a kaina bayan wannan? Annabi ya ce a'a, sai dai kai nafila. Ya ce to ba ni labari abin da Allah ya wajabta min na azumi. Sai ce azumin watan Ramadana aka wajabta maka. Sai ce akwai wani a kaina na wajibi bayansa? Ya ce a'a, sai dai kai na nafila. Ya ce to ba ni rabani bisa abin da Allah ya wajabta min daga zakka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa bayanin abin da aka shar'anta na musulunci. Ya ce shin to akwai wani abu a kaina? Ya ce a'a, sai dai kai nafila. Sai mutumin ya bada bayana cewa wallahi ba zan ƙara akan abin da ka ce min ba, ko ba zan rage ba daga abin da Allah ya wajabta a gare ni ba. Sai manzo Allah ya ce ya rabauta in yayi gaskiya, ko ya shiga aljanna in yayi gaskiya. To kaga wannan yana nuna mana cewa azumin watan Ramadana wajibi ne. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. A wani hadisin na Anas dan Malik yake cewa an hana mu, an ja kunnen mu mu daina tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa da basu dace ba. Da Allah ya ce la tasalu an ashiya a in tubda lakum tasu'ukum. Yake cewa to sai ya kasance yana ba mu ƙaye da farin ciki da jin daɗi a ce wani mutum ya zo wanda shi bai san wannan ƙa'idar ba daga mutanen ƙauye, amma fa mai hankali ya zo ya tambaya mu muna ji. Sai ga wani mutum ko daga ƙauyen ya zo, sai yake cewa ya Muhammad, to kaga ƙauye ya bayyana anan. Ka san mun ce akwai ƙauyenci, akwai mazauna ƙauye, akwai birninci, akwai mazauna birni. Kakan samu wani mazaunin ƙauye ne amma ɗan birni, wani kuma mazaunin birni ne amma ɗan ƙauye. Saboda haka shi ƙauyanci da birnantaka sifa ce da ake samunta a mutumin ƙauye da mutumin birni. Kamar yadda shi ma ƙauyantaka da birnantaka aka same su a mutumin birni, amma ka ga da shi da ƙauyantaka. Kuma samu mutumin ƙauye ka same shi da birnantaka. Kaga kenan ba yana nufin duk wanda yake zaune a ƙauye wanda yake zaune a birni ya fi shi hankali da wayo da hikima ba. Kamar yadda kuma baya nufin wanda duk yake zaune a birni shi kuma ba shi da irin wannan wayan da hikimar ba. A'a, abu ne da kawai irin baiwar da Allah ya maka da ita za ka yi amfani. To sai yake cewa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yace jakadanka ya zo mana yana rayawa cewa wai ka ce Allah ne ya aiko ka.
Ya sa kalmar wai.
Eh, sa kalmar wai. Fa za'ama annaka tazu'umu. Kaga an ce za'am, ai kaga abu ne da ba a, wato ana kamar tambaya ne ma hakan ne ko ba haka ba. Manzo Allah ya ce gaskiya ya faɗa. Sai ce to wa ya halicci sama? Yace Allah. Wa ya halicci ƙasa? Yace Allah. Wa ya kafa waɗannan duwatsun? Yace Allah. Yace to ina maka magiya da Allah da ya halicci sama da ƙasa da ya kafa duwatsu, Allah ne ya aiko ka?
Yake tambaya.
Yake tambaya. Kaga masu wa'azi sai sun yi haƙuri. Wani tambayar sa kamar yadda muke samu ma taran kaga wani yayi tambaya ka rasa kanta.
Sosai kuwa.
Sai ya ce ƙwarai. Yace to kuma wannan jakadan naka yana rayawa cewa wai sallah biyar wajibi ce akan mu, wasu da daddare wasu da rana, haka ne? Manzo Allah ce gaskiya ne. Yace ina maka magiya da Allah da ya aiko ka, Allah ne yace ai haka? Manzo Allah ya ce ƙwarai. Yace to wannan jakadan naka ya raya cewa wai akwai zakka akan mu a cikin dukiyar mu. Manzo Allah ya ce ai gaskiya. Yace to ina haɗa ka da Allah, Allah ne yace ai wannan? Manzo Allah ya ce ƙwarai. Yace to jakadanka ya raya cewa azumin watan Ramadana wajibi ne a kanmu a shekara. Manzo Allah ya ce gaskiya ya faɗa. Yace to ina haɗa ka da Allah, Allah ne yace ai haka? Manzo Allah ya ce. Yace to jakadanka ya ce wajibi ne a kanmu mu je aikin haji ga wanda ya samu iko. Manzo Allah ya ce haka ne. Sai ya ba da baya yana cewa na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya ba zan ƙare akan haka ba, kuma ba zan rage daga wani abu ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle idan yayi gaskiya ya ku shiga aljanna. Wannan hadisin shi ma Imam Muslim ya rawaito shi. Sannan malamai duka sun haɗu akan wajibcin azumin watan Ramadana.
Kuma sun haɗu akan cewa wanda ya yi inkarin wajabcin azumin watan Ramadana a kansa, ya yi inkari ya ce bai yadda ba, saɓanin wanda bai yi ba, to wannan ya zama kafiri.
In yadda ne bai ba.
In yadda ne bai ba. Sai dai idan jahili ne ko farkon shiga musulunci ne, to kaga a lokacin ya kamata a sanar da shi. Haka ko mutum ya ci gaba da inkarin wajabcin azumin Ramadana, ko da yana yi kuwa, ya ce amma kawai ana yi ne don a sha iska ko don a yaƙi yunwa ko don a koyi halin da talaka suke ciki ko waye ba ma wajibi ba ne, to ko ya yi wannan musuluncinsa bai tabbata ba. Suka ce idan ya ci gaba za a tura malamai su ta masa wa'azi, idan bai gamsu ba ana iya kashe shi a matsayin murtaddi, domin ya yi inkarin abin da ya tabbata nassin Ƙur'ani da hadisi kuma sanannen abu a matsayin dole a san shi a cikin addini. To sannan hanyoyin da aka ba aka wajabta wani azumi, wato an bi hanyoyi guda uku. So da ka san idan mutane suka saba ba sa abu, rana ɗaya ba za ka ce su yi ba, ko rana ɗaya ba za ka ce su bari ba. To Allah ta'ala cikin hikimarsa ba rana ɗaya ya ce duk a yi waɗannan ibadun ba. Shi azumi an wajabta shi ne a shekara ta 2 bayan hijira. Kaga in ka haɗo da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shekara 13 kafin ya hijira yana wa'azi, sannan ka ɗauki wannan biyun, kaga sai bayan shekara 15 da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sannan aka wajabta azumi. Kaga an ba mutane rata, musulunci ya zauna a zuciyarsu, ya kama jikinsu, ya ratsa jininsu da tsokarsu, ya kafe a jikinsu, sun zama shi ya zama su, sannan aka ce ku bar abinci. To shi ma barin abincin ba a ce a bashi rana guda ba, sai aka bi matakai matakai. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi azumi na shekara 9 ne, shekara ta 2 zuwa shekara ta 10. Kaga shekara 1 ne kawai bayan hijira bai azumi ba, tunda ba a wajabta shi ba. Da haka abin da malamai suka faɗa kamar yanzu a cikin wato Zadul Ma'ad Ibn Qayyim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya azumci azumi ne na shekara 9. An bi matakai guda uku wajen wajabta azumin. Kamar yadda kaga a wajen giya mun ce ai an bi ita ma matakai matakai, saboda mutane lokacin sun saba da shanta. To sai aka bi matakai, aka fara hana ta kaza kaza har aka kai ga aka hana ta gabaki ɗaya. To shi ma azumi an fara wajabta shi a matsayin an ba mutum zaɓi. Farko wacce akai ko kai azumi ko ka ciyar da miskini adadin azumin. Kaga kamar an ba mutum wata dama ta yi ko canzawa da wani abu. Allah ce wa allazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin man tatawwa khairan fa huwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Kaga a nan Allah ta'ala ya ba wa mutum zaɓi wajen yin azumi da ciyarwa, amma duk da haka sai aka nuna yin azumin ya fi ciyarwar. Saboda haka ne aka rawaito daga Salamatu bin Akawa yake cewa lokacin da aya ta sauka take cewa wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, sai ya zama wanda yake so ya azumi daga cikin mu sai ya azumi, wanda kuma yake so wato ya ciyar da abinci sai ya ciyar, har sai da aya ta sauka ta bayanta sannan ta soke ta. A wata ruwayan ta Imam Muslim yake cewa mun kasance a cikin watan Ramadana a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya sha ruwa, wato sai ya ciyar da miskini iya adadin kwanakin azumin. Har sai da aya ta sauka ta ce faman shahida minkum shahara falyasum, kamar da zuwa hadisin Bukhari da Muslim. Haka na hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa ya karanta fidyatu ta'amu miskin, sai ke cewa wannan wato an soke ta. Malam Hafiz Ibn Hajar Asqalani yake cewa abin da ake nufi da ciyarwa wato it'am kenan. To shine aka ce an wajabta azumin yanzu ba maganan ciyarwa, sai aka bar hukuncin ciyarwar, amma sokewa ba yana nufin an soke hukuncin gaba ɗaya ba, an ɗauke shi daga kan kowa da kowa, an mai da shi kan masu larura. Sai aka mai da shi kan tsoho wanda ba zai iya azumi ba da tsohuwa, aka mai da shi kan mace mai shayarwa da kuma mace wacce take mai ciki. Aka bar su akan cewa su ciyar da miskini idan suna tsoron wani abu zai faru ga ɗan, ko maman za a rasa, ko kuma shi tsoho da tsohuwa wanda dama ƙarfinsu ya riga ya ƙare, sai su dinga kwatanta yawan azumin da aka yi a wannan shekara 30 ne ko 29 su ciyar da miskini, ko duk rana ɗayan an kai a ciyar da mutum ɗaya, ko kuma a bari sai an gama azumin gaba ɗaya a tara mutum 30 a dafa musu abinci lafiyayye a basu su ci. To kaga wannan shine wato matakin farko da aka ɗauka.
Mataki na biyu shine aka wajabta azumin kawai, cewa kawai ai ta azumi. Sai dai lokacin da aka wajabta azumi a mataki na biyu, an ce duk wanda ya yi bacci kafin ya ci abinci, to ko ba zai ƙara cin abinci ba sai dare na gaba.
Dare biyu kenan.
Eh, dare biyu. Saboda haka shine ma Allah ta yake ce alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Kuma a lokacin ba dama kuma a Ramadana ka je wa iyalanka koda da daddare ne. In Ramadana ya kama, to an yi ban kwana da iyali daga farkon Ramadana zuwa ƙarshen sa. To sai wani ya zage ya je wajen matar tasa. Ko kuma tunda an ce idan ka riga ka yi bacci a wannan daren baka ci komai ba, to kawai ka zarce da azumi, ba a kawo sahur ba. Saboda haka ka zarce da azumi sai gobe. To shine aka ɗau wannan mataki, shine mataki na biyu. Mataki na uku shine ana nan dai da wajabcin azumin, amma kuma an sa daga farkon alfijir zuwa ƙarshen faɗuwar rana. Kaga kenan an masa iyaka, yanzu mutum zai iya cin abinci daga faɗuwar rana har zuwa ketowar alfijir, lokacin cin abinci ne.
Haka ne.
To wannan shine abin da ya tabbata har zuwa yau, wanda shine mataki na uku na azumi. Wasu ma malaman sukan ƙara da cewa kafin ma a Ramadana sai da aka fara gwada mutane da yin azumin Ashura. Ƙwaya ɗaya kawai shi ake yi a shekara. Dan dai a ga cewa an ɗan saba da wani abu na azumi kuma an hori da yinsa kafin a kai ga inda za a kai. Kamar da hadisin Bara'u bin Azib yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan mutum yana azumi sai ya halarto abinci, sai bacci ya ɗauke shi kafin ya ci abincin, to shikenan ba zai ci abinci ba a wannan daren ko a ranar gobe da safe, har sai tukunna ya sake kwana ya sake wuni. To akwai wani Qais bin Sarma al-Ansari yana azumi, ya halarto cin abinci, sai ya zo wajen matarsa da lokacin buɗe baki, sai ya ce kina da abinci? Ta ce a'a, sai dai bari in je in nemo maka abincin. To kuma ya wuni a ranar yana aiki, ya zo da yunwa yana ta hamma, ya zo akwai abinci lokacin buɗe baki ya ta ce babu, bari in je in nemo. Kafin ta je ta nemo ba sai bacci ya ɗauke shi ba. Kuma ga ka'ida an kai bacci shikenan, kuma sai kuma an kwana an wuni. Sai matar ta zo sai ta gan shi yana bacci, sai ta ce kai canka. To lokacin da aka wayi gari, tunda bai ci komai ba a wannan daren, kuma gashi ya wuni yana aiki, ya kwana bai ci komai ba, da rana ta yi wajen azahar sai ya suma.
Inna lillahi wa inna.
Sai aka je aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Allah ya saukar da uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Allah ya halatta muku a cikin wato daren Ramadana ku je ku sadu da iyalanku. Hunna libasul lakum, antum libasul lahunna. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Allah ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. To daga nan shi ma da aka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Lokacin kafin a saukar da min al-fajri, ya zama wani sahabi kawai sai ya samu igiya guda biyu ya ajiye, yana lissafi, yana kallon wannan, kallo wannan, yana cin abinci.
Har lokacin da zai iya tantance su.
Yawa zai iya tantance su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka masa yake cewa kai mai faɗin wato ƙeya ne, ai abin da ake nufi wato alfijir ya keto, ba irin wannan wanda yake fitowa a tsaye kamar jelar abin nan ba, wanda yake fitowa da faɗi, ba wanda yake fitowa a tsaye ba. Shi wanda yake fitowa a tsaye zaka ga wani zane ne haka kawai a tsaye, to wanda shi ake kira alfijir wanda yake ba na gaskiya ba. Amma wanda yake fitowa da faɗin gari gaba ɗaya, to wannan shi ake kira alfijir na gaskiya. To sai zama wannan shine hanyar da aka ba aka wajabta azumi.
Haka ne. A to sauraro, duka-duka a nan za mu dakata a cikin wannan bayani da malam ya ɗauko na tarihin asalin azumi a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na musamman da muke kawo muku a wannan wata mai albarka. Muna fata an ji daɗin kasancewa tare da mu, sai kuma lokaci na gaba insha Allah, inda muke fatan kawo muku wani sabon shirin. Amma kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake ɗaukar nauyin kawo muku shi, sai gudunmawar abokan aikin da suke taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin. Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا بنور وادينا من مكة حبيبي.
من صلى صلاته والصبر في كاساته، والقرآن حياته مين غير طه نبينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. يا خير البرية أنوارك بهية، يا خير البرية أنوارك بهية. ويا الفجر كانت بتنور علينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي.